To yanzu ku diba cikin halin da waɗannan bayin Allah suke a Libya. A cikin kashi, a cikin hutsari, haka haka suke kwana. Babu ci mai kyau, babu sha mai kyau. Laraba nan da su da dabbobi ɗaya suka ɗauke su. To wace irin alaƙa ce za mu riƙa yi da irin waɗannan ƙasashe? Dan Allah, su Libi kin wannan, su Algeria kin wannan, sun rena mu. Ya kamata mu taka musu birki. Wannan ƙasashe na Laraba ya kamata mu taka musu birki. Ya kamata su san tahiya, mu san tahiyar da za mu yi da su. Ya kamata mu san tahiyar da za mu yi da su. Parce que sun rena mu ne quoi. Ils se moquent de nous, les Arabes là, les Maghreb là. Sun rena mu, sun rena mu. Yanzu ku diba ku gani yadda 'yan ƙasar mu suke wahala. Ina amfanin shi wannan ambassadeur kin? Ina amfanin shi? Shi ambassadeur kin na Libi, ina amfanin shi? Aikin mene ne yake yi? Haka ake diplomatie? Wace irin diplomatie ce yake? Ka je ka zamana, 'yan ƙasa suna kiranka, suna kiranka, suna kuka, suna karawa ga halin da suke, suna cewa suna mutuwa, yau an binne, gobe an binne, jibi an binne biyu, an binne uku, babu ruwan shi, duka su kare a nan su mutu. Wani irin imani ne gare shi wannan shi ambassadeur kin na Libi kin, na Niger kin, wanda yake Libi? To 'yan CNSP ya kamata su ɗauki mataki a bisa kan wannan ambassadeur kin na Libi. Vraiment. Na ga lokacin da aka ta yi, an nuno lokacin da 'yan CNSP kin suka ta yi, duka suna tare, an zamana da su, 'yan Niger kin sun kawo koken su. Sun ce ga damuwa da suke ciki. Su Larabawan sun zo, a suna babu damuwa, waye waye za su, babu ruwansu, daga kun juya za su walakanta su. Ni na san Laraba, na gaya muku. Ba mutanen kirki ba ne, sun tsani baƙaƙe, ba sa son baƙaƙe, sun rena baƙaƙe. To ya kamata a ɗauki mataki, kwakwaran mataki. Da mu da su ya kamata gaskiya a buga sanda kwa. Wannan renin ya kamata ya tsaya daga nan. Laraba nan sun rena mu ne kwa. Yanzu ku diba ku gani bayin Allah nan, ku diba ku ga condition kin da suke ciki. Suna kuka, suna karawa. Sun rasa yanda za su yi ne, sun buga, sun buga, sun rasa yanda za su yi. Yanzu a lokacin nan suka turo sako audio, audio suka tura shi zuwa ga Malam Kabiru dan ya iso zuwa gare ni. Suka ce suna roƙon Allah, suna roƙon shi Kabiru ya isar mini da wannan sako dan in samu in tura ma 'yan CNSP su ji wannan kuka da 'yan Niger suke, 'yan ƙasar su bayin Allah suna can suna ta mutuwa a Libi. A yi ƙoƙari a je a huddo su. A yi ƙoƙari a je a huddo su. Kamar yadda na ce, me yasa 'yan demokrasiyan aka juya musu baya? Ba sakamakon babu ruwansu ba ne, sun yi abandonner kin 'yan ƙasa, sun yi abandonner kin talakawa. Ba shi bai sa da aka yi juyin mulki wa damu da su? Wa ya damu da su da aka yi juyin mulki? Ba dan talakawan ba sun sha wahala ne? Shi yasa talaka suka zo suka goya ma 'yan CNSP baya. Me yasa suke goyon bayan CNSP talaka? Ba dan sun ga CNSP kin ba suna jin tausayi, suna jin kiran da ake yi, duk abin da aka faɗi in dai ya shahi 'yan ƙasa ne suna ɗaukan mataki. Shi yasa yau duk 'yan ƙasar Nijar suke goyon bayan CNSP. To ina kira ga 'yan CNSP, waɗannan bayin Allah da suke Libya, a gaggauta zuwa a huddo su daga cikin halin da suke. A je a kai musu agaji. Demokrasiya yau duk 'yan Nijar da suka juya mata baya saboda duka waɗannan shugabanni na demokrasiya babu ruwansu da talakawa. Ils ont abandonné le peuple. Et raison pour laquelle le peuple vraiment les a punis. Shi yasa yanzu 'yan ƙasa ba sa son zancen demokrasi. Ha? Addinin wannan gashi da suna ikon wannan da aka ba duk wani bawan Allah da Allah ya bashi iko, to amana ce aka baka ta bayin Allah wannan. Ha? Kamar yadda na yi bayani jiya a bisa kan Hausar mu TV. Ha? Allah yake faɗi, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl, inna Allaha ni'ma ya'izukum bihi, inna Allaha kana sami'an basira." Saboda amanan wannan da aka ba da, kowa sai Allah ya tambaye shi gobe kiyama. Ha? Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya." Kowanne daga cikin ku, il est responsable. Et chaque responsable, Allah il va lui demander par rapport au dépôt da Allah ya bashi. Ta haka ya kamata waɗannan bayin Allah na Libya, ina c'est un cri de cœur nake yi zuwa ga shugaban ƙasa General Abdourahamane Tiani, ga 'yan CNSP, a yi ƙoƙari a je a huddo waɗannan bayin Allah na Libya. Sun ce il y a 300 Nigériens qui sont là-bas en train de moisir, en train de mourir nuit et jour, sai an huddo gawa. Laraba nan ba su da imani. Kuma in aka tafi za a huddo su, wannan il faut taper fort. Su waɗannan kurkukun da aka sa su, ku ce da Allah yanzu wannan ma sa mutanen ku a Niger cikin wannan condition kin. Babu gurin kwanci, babu komai, babu iska mai kyau wanda za ta shiga, saboda sun ɗauke su dabbobi. Duk wanda za su tafi su huddo su, ku je ku samu mutanen wannan Laraba nan gurin da aka sa su, ku je ku kirawo su, ku ce ku diba da Allah inda ku sa su. ‘Yan adam ne haka maku. Yanzu relation muke tsakanin mu da mu da ku.
Yanzu ya za a yi mu ɗauki 'yan ƙasar ku hakan ga Laraba mu sa su cikin wannan condition kin? Ku gaya musu. Dole ne il faut appliquer les principes de la réciprocité. Gobe in muka kama wa'insu Laraba mu musu irin wannan, su gani ya za su yi su ji. To baƙaƙe mu muna tausayin duk waɗansu wanda suke ba irin mu ba. In muka ga nasaru, muka ga Laraba sun zo, mu riƙa girmama su, muna vénérer kin su, amma sai dai mu namu daga sun taya kaskanta su. Ha? Wanda za su je su ɗauko waɗannan bayan Allah, ku tahi 'yan gwamnati da za a tura su je can, ku tahi har gurin inda aka kai mu wannan 'yan ƙasar namu bayan Allah wannan aka sa su nan cikin condition kin nan, ku zo ku tambaye su Larabawan waɗannan, dan Allah ku diba condition kin da ku sa su. Yanzu kuna ji a gaban ku mutane suke mutuwa ana hudda su nan. Yanzu a nan ƙasashen Amurka ya za a yi ai wannan abin? Nasaru sun yi wannan Larabawan imani. Yanzu nan immigration da suke kama mutane, ai gado suke ba su, su ba su abinci, fruit za a ba su, a ba su hamburger, a ba su komai, har da aka sake su suna cikin condition mai kyau. Kuma wa'annan ba musulmi ba ne, Kirista ne, amma sun san yadda suke kimanta dan adam. Amma Larabawa, ku diba ku ga yadda suke ma musulmi ƴan uwansu. Za su ce innamal mu'minina ikwa, za su ce maka wa'annan ƴan uwansu ne. Dan Allah, ya nasara zai ɗauki mutum ya kama shi ya sa cikin wannan condition kin? A nan ƙasashen nasarin da muke ciki, nasara nan ga iya da tausayi, nake gaya muku, nasara ya yi balarabe tausayi. Nan ga 'yan immigration nawa nasaru suke kama? In suka kama su haka suke musu. Prison za a kai su, a cikin ɗaki za a kai su. In zamanin sanyi ne sai an sa musu ma chauffage, in zamanin ɗari ne, wannan ɗari a sa musu chauffage, in zamanin zafi a sa musu AC, a ba su abinci, a ba su komai. Wani gara ma zamana prison kin da aka kai shi Afirka zai ci. Ha? To amma ƙasashen Laraba ku diba abin da suke musu. Ha? Wannan ya dace? Ya dace wannan abin? Sai saka kuka, wannan abin ya dace abin da suke ma 'yan ƙasar mu? Wannan ambassadeur kin na Libi kawai a maido shi. Yo, ina amfanin shi? Ina amfanin shi? Kana can a ce kai ambassadeur ne, 'yan ƙasar ka ga su nan ana walakanta su, ana kiran ka baka ɗauka. To wata diplomatie ce kake a can? Quelle diplomatie tu es en train de faire? Si cette diplomatie n'est pas faite pour aider donc tes concitoyens qui sont là-bas en train de souffrir. Wace irin diplomatie ce? To ya kamata a ɗauki mataki. Ça c'est un cri de cœur nake tun da nake gwagwarmayar wannan, ban taɓa ba tambayar wani abu ko wani gashi da suna service. Afuwan, ban taɓa ba neman wani service ko alfarma zuwa ga 'yan CNSP. Amma wannan ina roƙon 'yan CNSP, alfarma nake nema. Wa'annan bayin Allah da suke Libi suke wahala, ina roƙon mai girma shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani, ina roƙon shi a yi ƙoƙari a huddo su, suna kuka, sun rasa yanda za su yi, kullum mutuwa suke. Ça c'est un cri de cœur ina yi, ina roƙon alfarma ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani, ga 'yan CNSP, ku yi ƙoƙari dan Allah wa'annan bayin Allah na Libi a maido su gida. A maido su gida. Ana kashe su a can, suna mutuwa. Ku diba gurin da aka sa su. Ya yi yawo saman social media jiya. Ambassadeur kin wannan na wanda na Niger da aka tura, wanda yake can Libi kin wannan, a maido shi. A kai wani wanda zai iya yin aikin. Duk waɗannan les ambassadeurs là duka da aka kai waɗanda suke can wancan lokacin na 'yan demokradiyya aka bar su a can, mutanen da suke ta koke-koke, waɗansu suna da gaskiya kenan. Ba sa aiki. Kawai an kai ka wai kana ambassadeur, an kai ka ne, miye diplomatie kin in baka san abin da 'yan ƙasar ka ba suke ciki, miye diplomatie kin to da kake yi wai? Me ake ce ma diplomatie? Na muku duka, na muku définir kin miye diplomatie. Menene ake ce ma diplomatie? Ka je kawai ka zamna ne ka sha cravate kawai kwam ka zamna cikin bureau kawai shikenan kana kai ambassadeur, ambassadeur. Shi yasa na ce il faut qu'il y ait changement de comportement. Hein? À tous les niveaux. Daga sama zuwa ƙasa. Haka ake révolution. To, wannan cin amana ne na ƙasa mana. 'Yan ƙasa suna cikin wahala. An tura ka can dan ka kula da su, ka kula da al'amuransu, ka kula da abin da yake faruwa nasu, shikenan. Kawai suna ta kira, suka ce kawai ya kashe wayar ma. Suka ce sun yi ta kira, sun yi ta kira, ba a maido musu kira. Yanzu da yake in sun kira ma bayin Allah ne, kawai ana gani a wayannan talaka ne, jahilai ne, ba san komai ba, ya ce il faut pas m'emmerder, ko in sun taima a kure, ya dégagez, dégagez, dégagez. Kamar yadda na ce muku, duk wannan comportement kin sai an canje kin shi. Ha? Allah ya taimaka. To wannan ina neman wannan alfarma ga shugaban ƙasa General Abdulrahman Tiani, ga 'yan CNSP. Wannan sako ina fatan ina mai yaƙini ma ya kai musu. Ina roƙon wannan alfarma ga shugaban ƙasa.
A yi ƙoƙari waɗannan bayan Allah na Libya a kubuto da su, a kubuto da su, a je a ɗauko su. Kullum mutuwa suke a cikin hutsari da tutu, a nan suke kwana. Haba, wannan babu tausayi. Laraba nan ba su da tausayi, ha, ba su da tausayi, ba su da tausayi. To ai ƙoƙari a hudo su,